Idan kana neman natsuwan zuciya, to ka je ka bibi maganganun manzon Allah. Akwai maganar da manzon Allah ya faɗa ma Sayyidatuna Fatimatu Zahra alaiha salatu wassalam, yace: isbiri ala mararati dunya li na'imil akhirah. Ki yi haƙuri akan ɗacin duniya domin samun ni'imar lahira. Ma'ana, haƙuri akan duniya na ɗan wani lokaci ne, haƙurin zai ƙare. Amma idan baka yi haƙuri ba, za ka dawwama cikin azaba, azaban da ba zai ƙare ba. Annabi ya ce ma Sayyidatuna Fatima: ya Fatima, isbiri ala mararati duniya li na'imil akhirah. Ki yi haƙuri akan ɗacin duniya domin samun ni'ima a ranar gobe kiyama. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, yana daga cikin abin da yake ƙara natsuwan zuciya: na kalli aljanna, fara'aitu aksara ahliha alfuqara, sai na ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Nazartu ila aljanna fa iza aksaru ahliha alfuqara. Na kalli aljanna, sai na ga mafi yawan 'yan aljanna talakawa ne. Kaga wannan yana daga cikin abin da zai ƙara wa mutum natsuwa. Ko da a ce ka rasa wani abu a duniya, to Allah yana maka albishir, manzon Allah yana maka albishir da ranar lahira fa ranar na talakawa ne. Da kuma hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: iza ahabbta shakhsan ko iza ahabbta ahadan fa akhbirhu wa karrirha liyatma'inna alaik. Annabi ya ce idan kana son mutum, to ka faɗa masa kana son sa, kar ka ɓoye. Sannan idan ka ce masa kana son sa, ka sake ce masa ina son ka, domin zuciyansa ya nutsu, ya yarda da cewa san da kake yi masa da gaskiya kake yi masa. Sannan yana daga cikin jamal na maganganun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke saka natsuwa a zuciya. Wani lokaci da manzan Allah ya ce masa Sayyidina Umar: ya Umar, innama hiya ayyamun tamdi fala tahzan. Sayyidina Umar ya zo yana damuwa. Annabi sai ya ce masa: ya kai Umar, ka sani wannan ranakun suna da iyaka, da su shige, kar ka yi bakin ciki. Saboda haka duk abin da ka ganka a ciki na ma'azak, al-ma'azik, ɗaurin huhun goro da duniya take yi wa mutum ya rasa mafita, to ayyam za su shige, kuma Allah Ubangiji zai tabbatar da zuciyarka. Da kuma wani hadisin da manzon Allah ya ce: ihtidanul hazini sunna. Idan ka ga mai bakin ciki yana cikin damuwa, ka zo ka rungume shi, ka lallaɓe shi, ka rarrashe shi, sunna ne. In ka ga mutum a cikin damuwa, ko arne ne, ka lallaɓe shi, ka rarrashe shi, ka faɗa mishi maganganu masu daɗi don ya natsu, sunna ne. Wannan ma yana cikin jamal na maganganun manzon Allah waɗanda suke tabbatar da zuciya. Amma kun san maganan da ya fi kowane magana jamala da tabbatar da zuciya? Shine almar'u ma'a man ahabba. Mutum yana tare da wanda yake so. Man ahabbani kana ma'i fil janna. Wanda yake so ne yana tare da ni a aljanna. Ba wani maganan da manzon Allah ya taɓa faɗa wanda yake sanya zuciyar mumini kaman man ahabbani kana ma'i fil janna, wanda yake so na da gaske yana tare da ni a aljanna. Amma akwai wani hikima na Ubangiji cikin jancan.